Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya ka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu gabatar muku da kashi na farko wanda muka tsara daga muƙabalar da shahararren lauya Sheikh Audu Bulama Bukarti. Domin ba laƙabin lauya kaɗai ne laƙabin da ya ɗauka ba, ya cancanci a bashi laƙabi na malanta, kasancewa duk shirye-shiryen da yake gabatarwa a duk lokacin da zai fashin baƙi yakan yi ƙoƙari ya kawo hujjoji daga Alƙur'ani da hadisan manzon Allah da ainihin abin da aka tabbatar na tarihin musulunci ingantacce. Wani mutum shahararre a social media wanda ake cewa ɗan jahannama, wanda kuke ganin hotonsa, wanda ya shahara a cikin wannan shekarar da muke ciki wajen yaɗa sharri, ya zagi Allah, ya zagi annabi, ya zagi addinin musulunci, yana yaɗa sharri a ban ƙasa. Wanda in ba ku manta ba na taɓa magana a kansa, na kuma ja hankalin mutane su kiyaye shi, su kiyaye bin shafuffukansa, saboda irin waɗannan mutanen rashin magana a kansu ya fi alkhairi akan biye musu. Sai dai shubohinsa sun yaɗu, maganarsa sun yawaita, wanda mutane da yawa suke ta maganganu a kansa, a kama shi, a hukunta shi, ana bincike a kansa, duk dai abin da za a yi an yi. Wasu daga cikin malamai sun yi ƙoƙarin yi masa martani, to amma ban ga wanda ya martani ga wannan mutum ya masa tsiye ya kunyata shi ba irin wato Malam Audu Bulama Bukarti, wanda ya sa shi a tsakiya. Duk wata kwana da zai shiga sai ya biya taro shi, duk wata shubha da zai kawo sai ya baro shi. A cikin wannan zantawa, wannan mutum da ake cewa dan jahannama ya yi ƙoƙarin ya kawo shubha game da samuwar mala'iku, ya yi ƙoƙarin ya kawo shubha game da samuwar addinai, ya yi ƙoƙarin ya kawo shubha game da yaƙuƙuwan musulunci. Yana ƙoƙarin ya nuna cewa kwata-kwata babu wani mala'ika, yana so nuna cewa duk abin da baka gani ba za ka tabbatar da shi ba. Malam Audu Bulama Bukarti ya ba shi amsoshin da suka dace da shi. Shubhar cewa mala'ika an cina da fuka-fuki 600, amma kuma wannan mala'ika tare da girmansa yana iya shigowa duniya har ya shiga ɗakin manzon Allah, ta aka haka ta faru? Malam Audu Bulama Bukarti ya ba shi amsa ta hankali, inda ya masa tambaya akan fuka-fukin shaho. Zai iya faɗin adadin silin wato tsinkaye na gashin da ke jikin fuka-fukin shaho? Sai ya kiyasi ya ce watakila zai kai 250, wanda haka shi ma faɗin wannan wani jahilci ne a fili. Haka zalika shubuharsa game da samuwar addinai, a cewarsa kwata-kwata babu wani addini, addinin da aka kawo musulunci addinin Laraba ne. Nan ma Malam Audu Bulama ya ba shi amsa ta ilimi wacce ta sa ɗan jahannama ya shiru, bai iya cewa komai akan wannan ba, duk da yake ya ƙara maimaita shubhar, amma dai bai iya ba da amsa ko ya martani ga Malam Audu Bulama Bukarti akan amsar da ya bashi game da ainihin cewa wai addinin musulunci addinin Laraba ne ba. A aƙidar ɗan jahannama a cewarsa, duk wannan addinin kawai rudani ne, ko kuma an kawo abu ne wanda yake wahalar da mutane, kawai addini a wajensa shine neman abinci. Inda Malam Audu Bulama Bukarti ya lazamta masa cewa ai akuya ma aikin ta kenan, idan har haka ne to akuya ta fi shi daraja, akuya ta fi shi daraja. Sannan shi da yake ikirarin cewa babu addini, ana jira ya kawo mutane wani abu, domin wanda ya korewa mutane abin da suke akai to shi kuma mai kawo musu. Haka zalika shubuhar da ta shafi abin da ya shafi yaƙuƙuwan musulunci. Da'iman maƙiya addinin musulunci sukan tuhumi musulunci da ta'addanci, ba tare sun yi duba da nassoshin addinin musulunci da manufofinsa game da jihadi ba. Misali, Allah subhanahu wataala a cikin Alkur'ani mai girma na cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, sai ce wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Da Allah ya umarta bai ce ku kashe mutane ba, ta yi ku yaƙa. Kalmar muqatala a larabci shine a yi tarayya tsakanin wani da wani, wanda ya ɗauki wani abu makami zai yaƙe ka, kai ma ka biyo masa kuka buga, sai a ce taqataltuma. Amma wanda ya kashe ka ba a cewa qatalaka, sai dai a ce qatalaka, ya kashe ka, ma'ana kai baka ɗauki makami ba, baka ji ba, baka gani ba, daga sama kawai zo ya kashe ka. To wannan jahilcin nasu shine irin jahilcin da shugaban 'yan ta'adda a Najeriya Muhammad Yusuf yayi, ya janyo ayar wa qatilu fi sabilillah, ya ce ai Allah ya ce ya kashe, dan haka dole ya kashe. Wannan jahilci ne. Allah cewa ya ku yaƙa, ma'ana idan sun yaƙe ku ku yaƙe su. Shi sa gaba ya ce wa qatilu fi sabilillah, sai ce allazina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suke yaƙa ku. Kaga addini musulunci bai yadda ka je ka kashe wanda bai ji bai gani ba, bai yadda ka yaƙi mutum hakan nan bai maka komai ba ka je ka afka masa. Allazina yuqatilunakum. Kaga musulunci ya umarci musulmai, ya umarci gwamnatin musulunci da yaƙar 'yan ta'adda, shi yasa kuma ya hana su ta'addancin su kansu, ya ce wala ta'tadu, kada ku yi ta'addanci. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, ku yaƙi waɗanda suka yaƙe ku. Kaga ba za ka yaƙi wanda bai je ya afka muku ba. Kenan addinin musulunci yayi umarni da ai tanadi ne domin kare kai, kamar da shi Malam Audu Bulama Bukarti ya ba su amsa. Sannan Allah ya kara da wala ta'tadu, kada ku ta'addanci, inna Allah la yuhibbul mu'tadin, Allah ba san yan ta'adda. Da haka duk nassoshi da wani mai shubha zai kawo, Ko dai shubhar kiran mutane zuwa ga ta'addanci yana fakewa da ayoyin Qur'ani ko hadisan Annabi, za ka ga bai fahimce su ba ne. Ko kuma makiyin musulunci ne yake so ya zagi musulunci yake ɗauko waɗannan nasoshi ya jingina musulunci ta'addanci, za ka ga bai fahimce su ba ne ba. Haka zalika faɗin Allah madaukakin sarki, udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. An ba da izini ga waɗanda ake yaƙa su kare kansu. Allah madaukakin sarki ce don an zalunce su, kuma Allah mai ikon ya taimaka musu ne. Kaga a nan tayi alladhina yuqataluna, waɗanda ake yaƙa su aka ba izinin su yi yaƙi su kare kansu. Da haka gaba ɗaya addinin musulunci bai zo da ta'addanci ko zub da jinin wani ba. Hatta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kawo hadisin cewa wa umirtu an uqatila an-nas, an umarce ni in yaƙi mutane, manzon Allah ba yana nufin kamar da babban malamin Dr. Sani ya tafsirin wannan hadisi ya sharhin sa sosai a tafsirin suratul Baqara, ba wai an umarci annabi ba ne bai je faɗa mutane, a'a, su wanda mutane ake nufi su ne Qurayshawan nan waɗanda suka koro manzon Allah daga Makka, suka ɗauki makami suke bin sa har Madina suke neman su yaƙe shi, waɗanda suke tara hanya suke kashe sahabbansa, suka hana addinin musulunci da ƙarfi, suka hana 'yancin addini. Sai Allah ya umarci manzon Allah da yaƙe su, su ne dai udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. Umirtu an uqatila an-nas, an-nas ɗin nan su ne waɗannan Qurayshawa waɗanda suka hana addini. Kamar da Allah ya ce allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Mutum ɗaya ne ya zo yayi maganar amma ka kira shi da suna nasun, ana nufin wani mutum. To can ma ana nufin wasu mutane, su ne Qurayshawa. Ayoyin suna nan da yawa birjik waɗanda za a iya ba da misali da su akan cewa musulunci ba ta'addanci ba ne. Rashin fahimtar nasoshin addinin musulunci ne yake kai 'yan ta'adda wajen faɗawa cikin sukar addini ko kuma fakewa da addinin sa aikata ta'addanci. Saboda haka wannan shine juzu'i na farko daga muƙabalar Malam Audu Bulama Bukarti mai kimanin minti 19 wanda muka takaito muku, za mu kawo muku. Bayan mun gama kalla za mu sake dawowa mai juzu'i na biyu tare da sharhi ko ainihin ta'aliki akan abin da aka tattauna a cikin wannan muƙabala. Duk mai kishin addini ne da matuƙar kyau ya kalli wannan hira daga farko har ƙarshe, saboda ya ga irin yadda Malam Audu Bulama Bukarti yawa addini difa'i, ya kare addinin musulunci daga farmakin irin waɗannan mutanen masu mugun nufi ga addini. Muna roƙon Allah ya shiri wannan ɗan jahannama, Allah ya sa ya karɓi addinin musulunci a hannun Malam Audu Bulama Bukarti.
Mutane wai yana ce musu wai in sun mutu akwai wani mai duka zai je ya dake su. Yanzu kai ka isa ka je China ka tara 'ya'yan Chinawa kana gaya musu wannan maganar banza ɗin nan, amma saboda mu an rena mu.
Bari za mu zo kan wannan abin da kake magana. To saboda haka yanayi na biyu shine idan aka yi persecuting, aka musgunawa musulmi, persecution, tura ta kai bango. To a nan dama an ce idan tura ta kai bango to dole sai an yi repelling. Abu na uku inda musulunci ya ba da dama musulmi ya yi yaƙi shine idan aka danne haƙƙin yin addinin wani mai addini, ko da ba musulmi. Musulmai da kiristoci duka addini. To musulunci ya yadda misali a ce iya kiristoci ne da 'yan Hindu a India ko Buddhist, sai Buddhist suka hana kiristoci addininsu, suka makure su. To a nan musulunci ya ba wa musulmai dama su yi yaƙi don su kwato waɗannan kiristocin 'yancinsu su yi addini. Waɗannan guraren guda uku, banda su kuma ina gaya ma.
Akan me musulunci zai ba da dama a garin da ba nasa ba?
Ban gane ba.
Sannan kuma kake cewa kamar yanzu misali kamar India, ai kaga India dai ba ƙasar Larabawa ba ne ba. Sai misali wasu musulmai su tashi a India.
Musulunci na Larabawa ne, kana ta maimaita ƙasar Larabawa.
Na Larabawa ne, ni abin da na yi na tabbatar kenan nasu ne.
Zaka iya tuna ƙasar da na ce ma ta fi kowa yawan musulmai a duniya?
Ba zan iya tuna ba.
Indonesia ne, kuma ba Larabawa ba ne.
Indonesia, okay, Indonesia, yeah.
To, in muka dawo dan yi haƙuri, akwai maganganun ka biyu.
Ya wannan
In muka dawo maganar ka ta biyu, ta maganar cewa wato wings ɗin mala'ika Jibril.
Yes.
An ce yana da wings guda 600.
Guda 600.
Eh, bari mu ɗauka
Hadda ɗigo.
Eh, bari mu ɗauka yadda ka faɗa ɗin haka maganar ta inganta, saboda ba a son ma mu shiga doguwar magana mai zurfi sosai. Yanzu kana ga fuka-fukai abin nan fiza sun kai guda nawa a jikin fuka-fukan shaho?
Mu ba 250 maybe, I don't know. Watakila.
To me yasa yake iya sauka?
Da yawa, da yawa. Hannunsa ɗaya sai ya ɗauki duniyar nan ya yi jifa da ita.
So in dai haka ne girman mala'ika ɗin nan, ta yaya ya shiga ɗakin annabi ya ba annabi saƙo? Ta yaya?
Har yanzu a scientific abin nan, wato metaphysical structure na abubuwan da wato babu, wato suna nan amma a science akwai su, amma wato ba su da physical body da kai zaka gani ko ka ji, kuma ba wanda ya ce ma misali structure ko kuma bodyn mala'ika Jibril physical body irin namu na duniyan nan ake magana akai.
Kuma abin da yake bani mamaki, me yasa shi wannan annabi, wannan mala'ikan in zai zo ya kai ma annabi, ya kawo ma annabi sako, ba wanda zai gansa sai annabi? Wata rana ma annabi yana zaune da hida sahabbansa fa, shi wannan Jibril da yake zuwa ya bashi sako, amma kuma ba wanda zai gansa sai shi annabin, kuma da maniyi aka yi kowa a duniyan nan.
Za mu iya zuwa wannan abin da dai nake gaya maka, idan aka kwatanta ma aka ce ga yadda jikin mala'ika yake, wato kar ka kwatanta shi da physical a jikinka da ake magana, metaphysical beings ne su, ba irin
Ok, za ka iya nuna mana hoton mala'ika ɗin in kana da shi yanzu mu gani, ta yadda ba za mu siffanta da siffan jikin mutum ba?
Za ka iya nuna min hoton hankalinka?
No, shi mala'ika ba samamme ba ne ba, sannan shi yake kawo ma annabi wai dan mu samu hujjojin cewa
samamme ne ba, ka ce a hankalinka akwai shi, samamme ne.
A ni dan ba nuna hankalina ba wanda zai cutu.
Hoton hankalinka, zan nuna ma hoton mala'ika.
Ba wanda zai cutu malam, in dai ban nuna hankalina ba wanda zai
Ba wanda zai cutu ban nuna ma hoton mala'ika ba.
Akwai wanda za su cutu saboda akwai wanda suke wasu wasi a cikin rayukansu cewa
Imani dama ya yi imani ba hoton, wanda bai imani ba dama bai imani ba ba hoton, to wa zai cutu?
Malam, imani ba gaskiya ba ne ba, a tabbatar da lamarin Allah ya zama zahiri shine gaskiya, kuma tabbatar da abin da dama samamme ne ba ilimi ba ne.
A tabbatar da lamarin hankalinka ya zama zahiri, in ga hankalinka gashi nan ido na a buɗe, ko microscope ma in yi amfani da shi in ga hankalinka, sai in yadda akwai shi.
Kana gane ta hankali na kamar yadda ka faɗa ta yadda nake ayyukana.
Shine. Haka kuma Haka kuma wato abu na farko da za a koya ma a littafin aƙida shine bi ayi shay'in ta'rifu rabbaka, daga waɗannan abu ne kake sanin ubangijinka?
Ko ta yadda nake fitar da sa.
Sai ya ce a'rifu rabbi ne, in ba na manta larabcin ba, bi alamatin kathiratin. Ya ce ina gane ubangijina ne ta hanyar alamomin ayyukan da ya yi, kamar yadda hankalinka sai dai a gane shi ta manifestation. Amma maganar wato cewa akwai addini, wato kamar addini ne ya hana guri kaza ci gaba, ko kuma addini ne, wato in ka duba duk ƙasashen da ake cewa su suka fi kowa ci gaba, kowannensu za ka ga cewa misali in ka ɗau G7 countries, kowannensu wato yana da addinin shi. Misali yanzu Amurka, wato sentence na farko a cikin constitution ɗin Amurka cewa mu mutane da muke a ƙarƙashin Ubangiji. So da sunan Ubangiji ya fara. In ka je China da kake faɗa, ka bincika da sosai, za ba ma addinin da take riko da addinin ta irin China. Ƙasar da take
You see, kowa yana riƙe da nasu addini, mu ko muna riƙe da addinan Larabawa.
Ai to ni ban san ta ina ka samu wannan addini kaza na Larabawa ne ba.
Idan ni abin da nake tunani a kowane lokaci shine, idan ka dubi Larabawa da Yahudawa ɗin nan, rigima ce take tsakanin su fa shekaru dubunnai fa saboda addinai addinai ɗin nan. Dukkanin su sun yi imani da yan uwan juna ne, amma wannan yana cewa in dai baka bi ni ba, ni ma ba zan bi ka ba. Haka mutanen China su ma suna da nasu addini, suna ji cewa in wani bai bi su ba za su bi su ba. Haka mutanen India su ma suna da nasu. Mu mutanen arewacin Najeriya, mu ina namu addini? A kan za mu je mu aro al'adun wasu mu zo muna azabtar da wato muna azabtar da kawunan mu saboda wannan.
To ai ne na ce Ba abin da yake azabtar.
Ina namu addini? Ni na fi da son addinan arewacin Najeriya, ko cin kashi ne ya dawo, ya fi a ɓadda sunayenmu da tarihinmu, a kawo mana shugabannin wasu a cikin garurukan mu, kuma a tilasta mana da sai mun girmama su.
To abubuwa guda biyu.
Bayan kuma mu babu sunan wani shugaba namu ɗaya da yake a ƙasashen su da suke girmamawa.
Na farko dai ba musulunci ba da yake wahal da arewacin Najeriya, al'adar 'yan arewa, al'adar Hausawa. Na ce Hausawa, ina jaddada ba Bahaushe nake nufi na yare ba, mutanen da suke ƙasar a arewacin Najeriya, addinin su ne yake wahal da su. Abu na biyu, idan kana so 'yan Afirka su yi addinin su, to ka kirkiro addinin mana.
Shi yasa nake ce ma kar ka kore baka kawo komai ba. Ka kirkiro addini sai ka ce ga addinin
Ai na riga na ai ba wani addini a duniya irin neman abinci da cinsa. Dokokinmu kuma muna da shi na duniya. In ka taba kayan wani, akwai 'yan sanda.
Wannan na ce Wannan neman abinci da cinsa addinin akuya ne. Gari na wayewa take fita tana tambele, ta je ta shinshina bolan can, ta shinshina dasbin din can, ta ci abinci, ta yi ta ci. Ko ita ma tana dan wasu abubuwa bayan ci da sha, tana barbara, tana haihuwa.
Rayuwar da muke yi kenan ai. You see, in ka ga mu dan haife mu dan annabi.
Ci da sha ne, in ma ci da sha ne addini kai a ganin ka, to kaga sai ka kirkiri wannan, ka ce misali ka je ka ce shinkafa kai shine ya halicce ka, miyar kuka ita ce annabiyarka. Sai ka kirkiro, kaga shikenan, sai ka je arewacin Najeriya ka yada. Amma wato kada ka cakuɗa addinin Musulunci da arewacin Najeriya ka ce duka abu ɗaya ne. Abin da nake gaya maka, Musulunci yanzu Malaysia ai constitution ɗin ƙasar ma cewa ta yi wato shari'ar Musulunci ita ce shari'a a Malaysia. Amma Malaysia da Singapore su suka fi ko ina ci gaba a Asia ko a South East Asia, kai ba Asia ba, tunda China ta fi su. Zakakuranci, ka tashi ka nemi naka. Shi yasa a ingantaccen hadithi Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Addini ne ya kashe mana zuciya. Ana ga mana cewa a kar ka damu da duniya, ka damu da lahira, saboda waye bala bala. Duk abin da yasa kenan mutane suka zo suka yi kwance suna jiran Ubangiji ya zo ya taimake su.
Ai ba gaskiya ba ne, rashin fahimtar addini ne. Dan yanzu misali ni na yadda da addini 100%. Ina sallah alhamdulillah so 5 kullum, ina azumi, nakan yi abubuwan da Musulunci suka tanada na in yi. Amma na Amma na tabbatar baka fi ni a ƙoƙari a gurin aikinka ba.
Hada azumi, malam?
Kila lokacin da ka kai shekarun da ka kai, wato duk abin da kai achieving a shekarunka ni ma na achieving. In misali yanzu na fi ka, to lokacin da nake kamar shekarunka.
Sai uwa, Allah muku rahama, mun saurari wannan juzu'i na wannan muƙabala wanda shine kaso na farko. Ku saurari kaso na biyu yana tafe, wanda a cikinsa akwai wato ko azanci da hikima wanda Malam Audu Bulama Bukarti ya amfani da su wajen toshe bakin wannan mutum mai wannan da'awa, ƙazamar da'awa wacce ba ta da asali a hankalce, balle ta samu asali a addinance. Kun ji duk irin hujjojin da ake kawo masa, ba iya bada amsa. Ƙarshe dai fa buhita allazi kafar, kamar da Allah ya siffanta su, ya ruɗe, bai iya cewa komai ba. Haka ire-irensa suka yi arangama da ma'abota ilimi kuma suka lazimta masa hujjojin da ba su iya ba su amsa ba. Game da waccan shubha da yake ta nanata cewa bai sanya za a yi mala'ika a ce yana da fuka-fuki 600, yana da girman da zai iya ɗaukar duniya da fuka-fuki ɗaya kifar, amma kuma ya aka iya shigowa cikin duniya. Ba shakka wannan shine ƙarshen jahilci wanda mutum mai hankali zai iya magana da shi. Ba sai an je ko ina ba, a matsayinka na ɗan adam mai hankali kana da yaƙinin cewa iska wani abu ne babba wanda yake massive, abu ne wanda yake girman sa ya wuce, ya kai ta ainihin mamaye duniya gabaki ɗaya, ya wuce girman wani takaitaccen guri, girman ta ya kai ta mamaye duniya gaba ɗaya. Kuma amma tana iya kurɗawa ta shiga lungu da sako na cikin gidajenka, ta shiga hatta ƙofofin jikin jikinka, tare da cewa babban abu ce. Da haka jahilci ne zai sa mutum ya riƙa tunani irin wannan. To saboda haka akwai misalai na hankali da za a iya lazumta masa. Haka kai kanka dan adam, akwai gurin da in ka duba gurin ba zai yiwu ka shiga ba, amma kuma kana iya takurewa ka sunkuya ka kurɗa ka shiga cikin abin. Duka wannan misali ne Allah ya baka akan kanka. Amma hanyar da mala'ika yake bi ya shigo duniya har yawa manzon Allah wahayi, wani abu ne da Allah ya bawa kansa sani, yana shiga cikin imanin da dan jahannama yake ikirarin bai da shi ba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.